Ƙasar Isra'ila ta bayyana cewa Iran tana aiki dare da rana domin ta sake gina missile-missile masu gudun walƙiya. Isra'ila ta ce Iran tana sauri domin ta sake gina missile-missile a ɗan tsakaita wuta da aka yi na yaƙi na sati 2 tsakanin Isra'ila, Amerika da Iran. Iraniyawa sun hau a gada da gadojin cikin ƙasar Iran da Tehran da gidajen wuta, suka haɗa human chain domin su hana ƙasar Amerika kawo hari. 'Yan Iran dubbai sun zo a bakin gidan wutar Iran da kuma gadoji a cikin ƙasar domin su hana wani yunkuri da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi a makon da ya gabata na cewa ya kai ma gadojin ƙasar Iran hari. 'Yan Iran sun ce za su bayar da rayuwarsu, amma ba za su bar Amerika ta kawo harin gilla ba a cikin ƙasar. Mataimakin ƙasar Amerika JD Vance ya gargaɗi Iran cewa idan ta kare ceasefire, lalle za ta haɗu da wuta mai girma. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana yunƙurin ya ɗaga ma ƙasar Iran da Rasha takunkumin mai saboda ganin yadda halin mai ya shiga a duniya. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas ya yi wayar talafo da ministan harkokin wajen ƙasar Saudi Arabia Faisal bin Farhan. Ministan harkokin wajen Iran Abbas ya ce ƙasar Iran za ta yi watsi da duka wani ƙudiri na ta daina iko a mashigin Hormuz. Mashigin da akalla kashi 20 na man duniya yake wulgawa yana under Iran. Wani bincike da ƙwararrun hukumar tsaron Amerika ta fidda cewa ya bayyana har yanzu ƙasar Iran tana da missile masu gudun walƙiya da za su iya kawo barazana ga sansanin Amurka da yake Gabas ta Tsakiya. Tawagar jagororin ƙasar Amurka da mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance za su sauka a babban birnin Pakistan Islamabad domin tattaunawa kan yarjejeniyar tsakaita wuta tsakanin ƙasar Iran, Isra'ila da Amurka. Harkokin wajen ƙasar Iran Abbas da shi da shugaban majalisar dokokin Iran su ne za su wakilci ƙasar Iran a tattaunawar da za a yi tsakanin Amurka, Isra'ila da Iran na kai ƙarshen yaƙin Amerika da Isra'ila. Yaƙin da aka share aƙalla wata ɗaya ana gwabzawa, wanda kowace ɓangare yake ƙoƙarin cewa shi ya yi nasara tsakanin Amurka da Iran. Yaƙi ne da aka halba missile masu gudun walƙiya da suka dab da razuguza ƙasashen. Sun yi amfani da missile mai gudun walƙiya, daga ciki har da 358 da ya kakaɓo jirgin Amerika mai gudun walƙiya F-35 da F-16 a cikin sararin Iran. Jami'an Amerika sun bayyana cewa wannan shine karo na farko da wata ƙasa ta sauko da jirgin a fagen yaƙi. Sojojin Iran sun yi amfani da 358 missile ɗin da suka gina da yake iya leƙo asirin jirgin Amerika, duk da ganin cewa jirgin yana yi ma rida-rida wahala domin su kamo shi a cikin sararin samaniya. Amma Iran ta gina wannan makami kuma ta yi amfani da zafin da jirgin yake fitarwa domin ta yi amfani da infrared ta ɗauke jirgin daga sararin samaniya. Ko da F-15, jirgin yaƙi mai gudun walƙiya, Amerika ta tura wasu jirage domin su ceci rayukan matukan jiragen da suka sauka a cikin Iran. Sai dai cewa Iraniyawa sun buɗe ma jiragen da suka shigo domin cecen jiragen wuta har aka saukar da jirgi akalla shidda a cikin Iran. Wannan shine karo na farko da ƙasar Amerika ta haɗu da barazanar sauko da jiragenta a fakin fama. Iran ta gina 358 missile mai gudun walƙiya da yake iya gano jirgin Amerika masu gudun walƙiya F-15 da Stealth fighter jet F-35, duk da ganin cewa jiragen an bayyana cewa ba za a iya ganin su ba, ba za a iya ganin zuwan su ba. Amma Iran ta gina wannan makami da yake amfani da zafin da jirgin yake fitarwa ta bindin kuma ta kai mai hari ba zata da infrared.